Sanata Haruna Garba, kai ɗan siyasa ne, ka tsaya takara, ka ci, ka zo majalisar dattawa, ka ga abin da ke faruwa a ƙasar nan. Gashi kuma in Allah ya yarda a watan gobe, watan Fabrairu, ranar 25 ga wata za a yi zaɓen shugaban ƙasa, ranar 11 ga watan Maris za a yi zaɓen gwamnoni. Me za ka ce wa 'yan Najeriya?
Well, na farko dai ni kira na shine ko me za a yi na maganar siyasar nan, a tabbatar cewa a san a kwana da sanin cewa shugabanci Allah yake ba da ita. Yakan ɗauka kuma ya bayar wanda ya ga dama kuma a lokacin da yake so. Saboda haka don Allah, don Annabi, duk wayannan siyasun a yi niyya Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai wanda za su shaye mana hawayenmu yadda yake za mu samu ci gaba a Najeriya da kuma duniya baki ɗaya. Ni kira na shine lallai more especially mutanenmu daga Gombe, ni na ba da shawarar cewa a yi niyyan cewa Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri, kuma Allah ya sa wayannan samari namu da suke bin siyasun nan su bi a hankali. Babu amfanin cin mutuncin kowa, babu amfanin wulaƙanta kowa, a yi lafiya a gama lafiya.
Wato akwai wani abu da yake faruwa, sai ka ga da mutane 'yan uwan juna ne, amma a dalilin lokacin siyasa, lokacin zaɓe ya zo, sai ga an koma kuma ana samun saɓani. Me za ka ce wa irin waɗannan mutane?
Wato na farko dai babban, babban problem guda ɗaya na irin wayannan rashin mutunci da rashin kyautatawa da sauransu da ake yi a siyasa shine wayannan abubuwan ƙwayoyin nan. Ni ina roƙo su ma'aikatar da aka yi saboda kula da abubuwan da ya shafi ma ƙwayoyi da kuma wiwi da sauransu, a yi ƙoƙari don Allah a ƙarfafa masu gwiwa. Mutane idan suna cikin hankalinsu, wallahi tallahi babu wanda zai je ya samu ɗan adam ya sare shi da adda. Babu wanda zai zagi wani idan kowa yana cikin hankalinsa. So ni ina ganin abu ne wanda ake yin sa an bari ana yara su sha su yi shaye-shaye, dole zo su yi rashin mutunci. To ni na Allah Ubangiji ya sa a fahimci kiran da muke yi, a yi ƙoƙari a taƙaita a kiyaye wayannan abubuwa. Allah ya ba mu sa'a.
Amin. A ƙarshe bari mu shiga jihar ka ta Gombe ma gaba ɗaya.
Haka.
Duk mutanen jihar mutanen ka ne.
Haka.
Daga shi mai girma gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da shi mai girma tsohon gwamna Sanata Muhammadu Danjuma Goje da ba sauran 'yan takarar da suka fito a sauran jam'iyyu.
Haka.
Me za ka ce musu? Ga nan dai zaɓe yana zuwa.
Ni kirana shine kamar yadda na kira wa sauran 'yan Najeriya. A Gombe muna wato jiha ce wanda yake dukkanmu muna alfahari da ita. Kuma kamar yadda kullum nake faɗi, an ba mu Allah ya ba mu shugabanni tun kafa Gombe har zuwa yau. Shugabannin da suka riƙe shugabanci a Gombe sun taimaka a Gombe, sun yi aiki wanda yake kowa da kowa na alfahari da shi. A duk Najeriya na yawan ka zagaya za ka samu ba jihar da za ka samu ta ci gaba irin kamar yadda Gombe ta ci gaba. Abubuwan da wayannan shugabannin har wanda yake kai yau suka yi suka kawo ci gaba a Gombe, abu ne da yake duk muna alfahari da shi. Kuma ina fatan Allah ya sa a ci gaba da haka kuma mu zauna lafiya tsakaninmu, mu so juna, mu ƙaunaci juna. Allah Ubangiji ya taimaka mu sa'a.
Wato dai ranka ya daɗe, kana so ka ce kowa ma ɗan uwan juna ne, kawai dai siyasa ce wacce in ta zo kuma duk wanda Allah ya ba wa mulki shi ne zai bayyana.
Wannan magana haka yake, domin har ga Allah kowa ya san cewa mu a Gombe kowa da kowa ɗan uwan juna ne. Yau in je ƙasar Tangale in na ga dama sai in ce ni Batangale. Yau in na tafi Nafada sai in ce ni Bafulatani ne. Gobe na je Dukku sai in ce ni Bagwali ne. Haka nan abubuwan mu duk iri ɗaya ne. Mutumin Waja ni da kai muna kiransa kawu, shi ma ana kiran mu kawu. Ana zaune lafiya da Allah da Annabi kamar yadda aka saba da zaman lafiya mu ci gaba da zaman lafiya haka. Allah ya ba mu sa'a.
Amma ranka ya daɗe, duk mutanen nan da na faɗa da wanda ma ban faɗa ba, Kuna magana da su lokaci zuwa lokaci?
Duk ina magana da su kowa da kowa. Shi ya sa ka ga ai na ɗauki matsayin cewa ina magana da duk wani mutumin Gombe, ko party mu ɗaya ko party mu ba ɗaya ba, ko addinin mu ɗaya ko ba addinin mu ɗaya ba. A yi zaman lafiya, a yi zaɓen nan lafiya, a gama lafiya.
Ranka daɗe Magayakin Gombe, Alhaji Haruna Garba, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.